Duniya ne ke sauraron ki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Alaki an tashkurillahi azza wa jal. Ki ƙara tsayuwa sosai, tsayuwa da daddare da Alƙur'ani ne shine babban abu. Saboda haddan Qur'ani ya zamo ana sallah da shi, sallan dare. Ki kiyaye ƙwarai da gaske, ki ƙara dagewa, ki jajirce, Allah ya riga miki ni'ima. Kamar hadisin da Mallam Abbas ya kawo ɗazu na yuqalu li sahibil Qur'an yani yawm al-qiyamah iqra wartaqi warattil kama kunta turaddiluhu fi dunya fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'uha. A gani wanda ya haddace Qur'ani ya fara yana ta tilawa, ana ta tafiya ne, ana ta tafiya sai ya kai ƙarshen abin da ya haddace. Matukar mutum kafin komawa shiga Allah ba wani abin da ya manta na Alƙur'ani. So kin ga ranar alƙiyama kina ta tilawa nan, kin ga fi jannatin aliya. Da haka Allah ya yawaita mana irin ki ƙwarai da gaske, na ƙara miki imani da natsuwa. Allah ya sa wannan karatu ya amfani a al'ummar musulmai baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara daraja wannan makaranta ɗin, malamanta da shugaban makarantar da dukkan wanda suke taimaka masa, Allah ya taimake su. Sallallahu subhanahu wa ta'ala an yubarika fi hayatihim wa yubarika zurriyatihim wa an yaktuba lahum as-sa'adata wat tawfiqa fi dunya wal akhirah, an yu'azzima lahum al-ajra wa yajzahum al-mathuba. Wa mu'assis na wannan makaranta, Allah masa rahama, Allah kai haske makwancinsa. Mu ma Allah ya mana ni'ima da Alqur'ani, ba mu ikon aiki da shi, sa Qur'ani ya zama qa'idan wa shafi'an lana yawm al-qiyamah ya dhal jalali wal ikram. Muna muku fatan alkhairi. Yadda Allah ya haɗa mu nan cikin wannan ƙauna na Alqur'ani, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna ya dhal jalali wal ikram. Kuma insha Allah wannan mu'amala namu da wannan sana'a insha Allah satakunu mutawasila wa mustamirra ila yawm al-qiyamah insha Allah ta'ala, li'annaha khalisa liwajhi al-karim. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da kuma muna godiya da karrama da sharrafa da dama da aka bamu. Allah ya saka da alkhairi, mun yi farin ciki mara iyaka ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.